Ya ce, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Wanda duk yake fatan haɗuwa da Allah Maɗaukakin sarki salin alin, to kada ya haɗa Allah da wani, ya aikata kuma aiki nagari. Tambayar a nan gurin, bawan Allah, wani aiki kake aikatawa nagari da zai tsiratar da kai a gaban Allah Maɗaukakin sarki? Idan babu, to yanzu ne lokacin da za ka tuba ka koma zuwa ga Allah. Babu laifi akan hakan. Allah Maɗaukakin sarki ƙofar shi a buɗe take, zai karɓi tubanka. Allah sarki a cikin Suratul Furqan ya faɗa yake cewa lokacin da ya gama zayyano waɗansu manya-manyan laifuffuka, ya ce wanda duk ya yi su sai yau ya zo zai tuba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce illa man taba wa amana wa amila amalan saliha fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Waɗanda duk suka wayi gari sun haɗa Allah da wani, sun yi shirka, sun yi kaza, to yau gashi za su tuba. Sai suka tuban kuma suka koma aikata aiki nagari. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Waɗannan dukkaninsu za a mene canza ayyukansu su koma ayyuka kyawawa. Wa kana Allahu ghafurar rahima, kuma Allah Maɗaukakin sarki mai wato.